Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku yajin aikin PENGASSAN ya tillasa an rufe gidajen mai da dama a faɗin Najeriya, lamarin da ya janyo ƙarancin mai da dogon layuka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar Talata 30 ga watan Satumba aka rufe wasu gidajen mai a sassan Najeriya yayin da yajin aiki da ƙungiyar PENGASSAN ta ayyana ya shiga rana ta biyu. Wannan ya tillasa masu abubuwan hawa bin dogon layukan neman mai yayin da masu sayarwa da bumburutu suka fara mamaye manyan titunan birane. Bincike da aka gudanar a cikin birnin Abuja da kewaye ya nuna cewa yawancin gidajen mai sun bi umarnin ƙungiyar wajen daina sayar da mai, in ji rahoton Punch. Yajin aikin ya kuma sayar da ayyuka da wasu muhimman hukumomin gwamnati a ɓangaren man fetur, ciki har da NNPCL, NUPRC da sauransu. Duk da cewa matatar Dangote mai darajar dala biliyan 20 ta ci gaba da lodi da rarraba mai ga abokan hulɗa a ranar Litinin da Talata, yawancin tankokin dakon mai da kuma gidajen mai sun dakatar da aiki domin bin umarnin PENGASSAN. Wannan ya jefa tsoro a zukatan mutane, inda masu ababen hawa suka yi tururuwa zuwa gidajen mai da aka ci sa'a suka buɗe. An rawaito cewa an ga dogayen layukan neman mai sun dawo a Abuja da Lagos a ranar Talata kafin sanarwar ƙungiyar na janye yajin aikin. Karancin man fetur ya janyo masu ababen hawa suka koma sayan mai wajen 'yan bumburutu mai lita 10 ya kai 13,500 zuwa 15,000, wato 1,350 zuwa 1,500 akan kowace lita, fiye da ninki biyu kan farashin 900 na gwamnati. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa matsalan yajin aikin ta bazu zuwa ɓangaren wuta, inda samar da wutar lantarki ya faɗi zuwa megawatt 300,500 a safiyar ranar Talata. Bayanai daga tushen wutar sun nuna cewa wutar da aka raba wa kamfanin Desco ta ragu zuwa megawatt 3,656 da misalin ƙarfe 6 na safiya, inda Abuja Desco ta samu megawatt 509, Ikeja Electric ta samu megawatt 502 da Eko Disco ta samu megawatt 427. Yawancin tasoshin wutar gas sun daina aiki, sai dai Delta da megawatt 404 da Odugbani NIPP da megawatt 209 suka rage a kan layi. Hukumomin NISCO ta dangata wannan matsala da yajin aikin PENGASSAN, inda ta ce samar da wuta ya faɗi daga megawatt 4,300 a ranar Lahadi 28 ga watan Satumba zuwa megawatt 3,200. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.